إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan masallaci na Juma'a a gida dubu a garin Bauchi, a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan yana 22, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa za mu dubi wani yanayi ne wanda mutane suke shiga, yake zama abin ƙorafi, yake zama abin lalacewa, yake zama abin rashin dogaruwa ga Allah, yake zama wani abin da zaki gani kaman ba za ki warke ba, ki riga gani kaman ba ki da mafita a rayuwa. Wannan har ya sa baki gane ma menene a tsarin matsalar ba, wanda yau idan muka duba wannan matsala yana lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo na rayuwa, wanda ya zama hakki wa mutane da Allah subhanahu wata'ala ya halitta mu kula da lafiyar jikinmu, mu kula da lafiyar 'yan uwanmu, domin rayuwar ɗan adam amana ne a wurinmu. Ya kamata mu sani 'ya'yan da Allah ya ba mu amana ne, matan da Allah ya ba wa mazaje amana ne, ƙawayenki, maƙotanki amana ne, ɗalibai amana ne a wurin malamai, malamai amana ne a wurin ɗalibai. Haka rayuwa take. Allah bai taɓa halittar mutum guda ɗaya ya zauna ya ce shi kaɗai zai yi rayuwa ba, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu kuma a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Kar ki ɗauka duk abin da kika yi a rayuwa kin tsira, ba za ki tsira ba, domin shi rayuwa idan kin tsira ba ki zalunci mutum ba ne, babu hakki, da ikon Allah za ki tsira. Hakki tsakanin Ubangiji da bawa ne. Roƙon Allah tsakanin bawa da Ubangiji babu wahala, da ikon Allah kin kaskanta da kanki wallahi babu wahala. Domin Allah subhanahu wataala shine mai gafara, mai jin kai, mai tausayi, mai rahama, Ubangiji da ya isa. Amma ɗan adam, kin san Allah subhanahu wataala babu ruwan shi da haƙƙin ɗan adam. In ka cuce mutum, da ke da wannan mutumin shine haƙƙi yake wuyan mu. Abin da ya kamata mu sani kenan. Yau za mu yi magana game da mental health. Mental health. Idan muka ce mental health, wani yanayi ne wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa kuma ya taɓa zuciya ta kowane hanya, ta kowane yanayi. Ciwo ne wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa ya taɓa na yanayi. So tarin yawa yana daga cikin jahilcin da ya jahilce mu. Idan mutum yana da matsala aka ce wannan matsalan ƙwaƙwalwa ne, a ga psychiatric doctor, likitan ƙwaƙwalwa. Psychiatric doctor ba fa ana nufin likitan mahaukata ba ne. Likitan ƙwaƙwalwa shine psychiatric doctor. Kuma ciwon ƙwaƙwalwa ya kasu daban-daban. Yana daga cikin jahilcin da ba a wayar mana da hankali mu gane cewa in an ce ki ga likitan ƙwaƙwalwa ba zagin ki za a ce mahaukaciya ba. A maimakon ki gane wannan da za ki je a duba ki, ki san cewa eh wannan likita zai taimaka miki, sai ki ɗauka in kin je za a ce mahaukaciya. Haka kuma society take. Idan kina da kishiya, ran da kika je kika ga likitan ƙwaƙwalwa, to ta dinga bin ki da bita da kulli kenan, tana cewa ai kishiya ta mahaukaciya ne. A bi ki da bita da kulli, ana yin abubuwa, ana faɗan maganganu da ba za ki gane ma me ake faɗa ba, ya zo ya zama tashin hankali. Wannan ba don komai ba ne, don mun jahilci wannan abu. Amma mun sani in idon ki na ciwo, idan kika ga likitan ido ba matsala ba ne. Kunnen ki yana ciwo, in kika ga likitan kunne shi ba matsala ba ne. Bakin ki, haƙoran ki na ciwo, likitan haƙori ba matsala ba ne. Idan kika ga likitan mata ba matsala ba ne. Likitan hawan jini ba matsala ba, duk wannan ba matsala ba ne. Matsala kenan guda ɗaya da muke da ita ce wannan matsala ta ƙwaƙwalwa, wanda yau dukkan al'umma ya zame mana tashin hankali, kowa ya damu.
In an ce likitan ƙwaƙwalwa ne, kowa baya son zuwa. Kuma gashi nan muna zaune, ba ni da lafiya, ba ki da lafiya, dukan muna cikin al'umma mun samu wannan matsala. In dai jikin ɗan adam Allah ya sanya shi yana da jini, yana da ɓago, yana da kitse, yana da ruwa, yana da matsala. Yau ko ina zaki ji yana da matsala ta, to tabbas ki sani cewa baki tsira ba, dole wata ranar kwakwalwanki ya samu matsala. Dole kuma in kwakwalwanki ya samu matsalar nan, ba yadda zaki, dole ki sani cewa zaki je ki duba likita ya duba ki. Idan haka ne, me yasa muke jahiltan wannan abu muke duba? Mazajen mu su yi, ƴaƴan mu su yi, wani lokacin zaki zauna zaki gani baki sani ba, ban sani ba, amma ba za mu je mu nema ba. Wannan yasa muka yarda da bokaye, mun yarda da bokaye, mun yarda da ƴan tsubu, mun yarda da a dinga banka mana hayaki, ana zama da mu mahaukata, an zama da mu mun fita tsari, amma wannan duka baya damu, wannan duk ba wani abu ba ne a cikin mu. Kawai muna ganin wannan daidai ne, wannan daidai ne. Haka kawai da iliminki da addininki da islamiyyanki da sanin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a hakan za a je a biki a kauce da ke hanyar Allah, wannan bai dame ki ba. Amma ki je a duba. Yau muna sani cewa abu kaɗan zai iya sa jini ya haura ƙwaƙwalwa da za a baki magani ya sauka. Abu kaɗan, tashin bacci, rashin bacci matsala ce ta ƙwaƙwalwa, zai iya sa miki matsala. Haka ne, tashin hankali iri iri zai mutuwa zai iya zame miki tashin hankali, rashi zai iya sa miki tashin hankali. Wa'annan duka ya kamata mu sani cewa lokaci yayi da mata da maza za mu tashi daga wannan jahilcin namu, mu gane cewa likitocin ƙwaƙwalwa suna da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwarmu. Wannan ya kamata mu sani. Idan muka lura, likitocin ƙwaƙwalwa ba su da tasiri a Najeriya sosai. Ina jin a cikin likitocin ƙwararru da muke da shi yanzu, likitan ƙwaƙwalwa a cikin hospital kamar likita ɗaya ne ma ya rage. Kamar likita ɗaya muke da shi yanzu ƙwararre, kamar guda ɗaya ne ya rage. Duk sun gudu sun tafi Turai saboda mu san amfanin su ba. Ba mu san wani aiki za su yi, wani aiki za su yi. Amma mun yarda da hayaƙi, ba mu ce itace ba ƙarya ba ce ba, itace ba ƙarya. Wannan yasa dalili idan muka lura ba mu da ƙwaƙwalwa. Idan mutum yana maganin gargajiya bai san kanta ba, kawai sai ya ce gado ne. Ba za a kimanta ciwon na kwana nawa zaki ba, me ya same ki ba sani ba, komi kawai sai a banka. Wannan dalilin yasa duka mata yanzu mun koma mun zama bokaye, da wannan muke rayuwa. Mun fita tsarin Allah, mun fita tsarin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi mana wannan shimfiɗa ne don mu gane inda muka dosa yau. Yana da cikin abin da ya kamata mu gane, ba zai yi rayuwa kullum mu zauna ana ce mana Allah ya ce, sai halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga asalin tsagwaron matsalar kuma ba mu gane matsalar ba. Idan zaki addu'a ma baki san me zaki faɗa ba. Idan zaki zo kina da matsala ma baki san me zaki ba. Kina tafiya da shi yau kin je kin sha paracetamol, kin je kin sha codeine, kin sha daga, kin sha waye, magunguna daban-daban mun sha. Wannan shi ma matsala ce saboda ba ma bin kan ka'ida. Yau cikin abin da yake damun mata, ba kowane ciwon kai ba ne ciwo. Ai ciwon kai dama ba ciwo ba ne, ciwo ne wanda yake nuna wa jiki alamu na wani rashin lafiya. Ciwon kai yana nuna miki alamu ne na rashin lafiya, ba wai ciwon kai ciwo ba ne, a'a, alamu ne na wani rashin lafiya a mutum. Yau za mu duba shi wannan mental health ɗin da ake magana yana da rikitarwa, kuma babu wani dalili guda ɗaya da mutum zai iya cewa wannan dalili shine kawai dalilin mental health. Ki nuna kawai dalili guda ɗaya, kamar yadda muke wannan shine muka jahilta. Ai idan aka ce ki je asibiti wajen likitan kwakwalwan, sai ki ce ai mahaukaciya ne, tana taɓin hankali. Ba shine dalilin da muke bayarwa kullum ba? To ba wani dalili guda ɗaya da ya isa ki nuna ki ce wannan dalilin shine dalili na mental health. Dalilai suna da yawa. Wani dalilin yana aurenki, wani dalilin yana ƴaƴanki, wani dalilin yana makaranta, wani dalilin yana accident, wani dalilin yana cuta, haka dai. Wani dalilin ma yana daga zazzaɓi, malaria. Wallahi malaria na da kika sani shi ma wani prime factor ne na wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa. Mun gane wannan? Na biological factor. Biological factor na muna magana shine kamar na gado. Biological factor shine kamar na gado, wato tarihin dangi na taɓuwan hankali. Tarihin dangi na da muke faɗa, wataƙila a danginku baki ɗaya akwai wani matsala wanda kuke da shi na ƙwaƙwalwa. Wataƙila wani abu a ƙwaƙwalwanku yana da wani abu a danginku ne wannan. Ana ganin ku, ayya, yarinyan wance ne, kaza kaza kaza. Shi yasa musulunci take bin tarihin rayuwa, take bin gado kafin a yi aure. Akwai abubuwa da dama da in an sani a danginku ne ba za a yi ba, saboda an san zai iya bin gado, zai iya bin dangi. Wani lokaci sai ki samu ba wai yanayin cutan ba ne ya samu mutum, a'a, wannan biological factor Na cuta ne wanda ya samu mutane. Sannan mu sani cewa daga nan ko matsalar rayuwa zai iya sa wannan abun ya ƙaru, tunda an san dama mutanen suna da wannan gadon, to yanayi zai iya sa shi ya ƙaru. Sannan akwai abin da ake kira imbalance in neurotransmitter. Imbalance in neurotransmitter. Wa'annan in an ce neurotransmitter, ana magana watan signal ɗin da yake kai wa ƙwaƙwalwa ya kai wa zuciya, signal ɗin da yake riƙe ɗan adam. Idan yanzu muka zo muna ganin wa'annan cameras an sa su, da aka zo idan abu ɗaya babu ba zai yi ba. Haka ne? To haka jikin ɗan adam yake. Wa'annan waɗanda suke kai signal wa ƙwaƙwalwan su ne neurotransmitter, wanda suke haɗawa yadda ake haɗa lantarki, ake haɗa famfo, a haɗa waye, a haɗa waye, ya zama ya zama haɗaɗɗe wanda zai yi aiki. To wa'annan su ne wa'anda suke ba wa ƙwaƙwalwa wa'annan matsalar. Sannan wa'annan imbalances da ake samu zai iya taɓa mood ɗin mutum. Watan saboda yanayi mun sani a jikin ɗan adam akwai ƙwayan halittar da yake sa mutum farin ciki, akwai ƙwayan halittar da yake sa mutum baƙin ciki, akwai ƙwayan halittar da yake sa mutum damuwa, haka irin wa'annan. To su wa'annan tun da dama abubuwa ne wanda suka kasa ba sa kaiwa ƙwaƙwalwar mutum, wa'annan abubuwan yana da cikin abin da yake rage wa mutum abubuwa da dama. Zai iya taɓa yanayin ɗan adam, farin cikin mutum, baƙin cikin mutum, zai iya taɓa yanayin mutum na kowane iri da kika sani, jiki ya mutu, muna ganewa. Sa'annan a fara'an mutum zai iya taɓa mutum, dariyar mutum. Wani lokaci yanzu kina zaune da mutum ana abun baƙin ciki, na ki dariya, ha ha ha, kina kallo, kina kallo na, kin sa akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya kamata ki ga mutum ta dariya ba ta ce kai wannan dariya fa ban gane ba, dariya ne fa okay, haka ne? Ba dariya ce okay ba. Kin san lokacin da zan yi dariya, yanzu ki zo gidan mutuwa, gagawa a gaban mutum, sai kika ce mutuwa aka yi, ayya da Allah sarki, mutuwa aka yi. Ke kin sa akwai matsala ko baki gane akwai matsala ba? To irin haka ne, kina gani yana taɓa mudin mutum, ko kuma haka kawai in zauna kawai kullum kuka, kullum kuka, abu ba abu ba ne kenan kuka. Me yasa ke kuka? Wallahi ni ma ban san kukan me nake yi ba. Mun san akwai matsala. Mun gane wannan? Kina zaune haka kawai sai ki dinga jin wani abu na ce miki wai ki je ki faɗi a wancan rami, ki je ki faɗi a wancan rami, ko kawai ki je ki shiga ruwa. Muna ganewa? Na san wata wanda ta gaya mun, wallahi tana aiki a wani gidan talabijin babba, bana manta, ta ce da abin ya fara mata bata san ma ya fara mata ba, sai ta ɗauki mota da 'ya'yanta kawai za ta faɗa a gada. Wani mutane da suka tare ta, ta ce bata san za ta faɗi a gada a Abuja, ta ce wallahi za ta faɗi, bata san za ta faɗi, kuma ita take tuƙi zuwa wurin. Kawai mutane sai suka tare ta da mota, aka tare ta da mota, bata san tana yi ba. Ta ce daga lokacin aka san ta samu matsala na ƙwaƙwalwa, lafiya ta ƙalau. Mun gane wannan? Sannan sai akwai kuma brain structure, yanayi yayin da Allah subhanahu wata'ala ya jera kwakwalwar ɗan adam. Wannan jeran kwakwalwar ɗan adam da ya yi, idan aka samu matsala a ƙwaƙwalwa shine mun san babu jini a ƙwaƙwalwa. Duk lokacin da aka ce ko ɗigon jini ne ya taɓa kwakwalwarki, za ki ga an samu matsala. Me yasa ake cewa hawan jini? Jini ya hau, jininta ya yi ƙasa. Mun san matsala ne ko? A ce jini ya hau, wannan yana nuna miki cewa idan an samu matsala daga halittar Allah subhanahu wata'ala, to tabbas za ki gane cewa an samu matsala, domin zai hau zai sauka. Mun gane wannan? Zai hau zai sauka. Muna ganewa? Sa'annan wayannan akwai abnormalities kenan na brain region din, kamar yadda na faɗa, kwakwalwar ta samu matsala, ba ta yi balancing ba. Sannan wannan zai iya contributing to wannan mental health disorder da muke faɗa, watan psychological factor kenan. Psychological factor, idan structure ya samu matsala, shine na ba da example da mutum ya dinga dariya barkace, ko ki zauna ki ga kin ki wanka, ruwa ya dinga baki tsoro, ruwa ya dinga baki tsoro. Ke kina ganin mutane, ana ganin mutane, misali yanzu in ba matsalar ƙwaƙwalwa ba, ya za mu zauna a nan kowa ya ganin gurin fes fes? Kin ganin gurin fes fes ne ko masallaci ne, amma tana zuwa sai kiga tana aka haka, yana mata kazanta. Ba kwa ganin wasu mutane idan an zo gidansu kina fita suna shara? Ke kin san akwai matsala a yi. Wata za ta zauna duk dattin ta ba ta ganin dattin. Kun san dai akwai matsala. To ire-iren wannan abubuwan da ya kamata ki gane. Mun gane? Ai ba wai kawai an yi mu kawai ɗan adam mu zauna kawai ba za mu sa ido abubuwan da yake faruwa ba. Muna ganewa? So ire-iren wayannan, ke za ki zauna tana wari, kina zaune kusa da ita babu wanka, ko tana haila ta zauna a jini, ana ce miki baki ga jini ba? In ban gani ba. Jini kuma ni ban gani ba. Kin san dai akwai matsala.
Muna gane irin wayannan abubuwan? To su ne. Sannan kuma sai akwai trauma. Wannan trauma da ake faɗa, trauma wani yanayi ne na yadda tashin hankali yake samun mutum. Idan muka san a asibiti, ba mun san akwai trauma center ba? Idan aka yi accident, misali irin accident, yanzu kina zaune, na san traumas guda biyu da zan baku example da ya zame musu taɓin hankali. Wannan tana nan, titi ne a tsakiyarsu, mamanta ta je gidanta, ashe ita kuma ta je wani unguwa. Ina so ku gane me ake nufi da trauma. Mamanta ta je wani gida, ita kuma ta je wani unguwa. Eh, maman ta je duba take na gidanta ko ita kuma ta je wani unguwa. Maman ta fito an ce ba ta nan, ita kuma ta fito daga unguwan. Maman tana gefen titi, ita kuma tana gefen titi. Sai ta ce mata, "Ah, motoci na wucewa." Sai ta ce, "Ah, mama, ina kika fita?" Ce, "Wurin ki na je, ai ban ganki ba." Sai ta ce, "To, bari tsallako." Ita mama sai ta ce, "Ko bari tsallako in same ki." Ta ce, "Ai rasuwa aka yi a kaza kaza." Ta ce, "To, bari tsallako." Tsallako wannan da zata, mota sai ɗauke maman a gabanta, maman sai ta mutu a gabanta. Wannan trauma ya sa ta yi wata 6 a asibiti a garin da aka kawo ta. Na san wani yaro ana ce mishi Guru, har yanzu nan he is not normal. Ba wani abu ba ne, sun fito makaranta da kanwan shi, mota ya take kanwan shi a gabansa. Matsala ce ta ƙwaƙwalwa? Hauka yake yi dama? Ba dalili ba ne yasa to trauma. Muna ganewa irin wayannan. Sannan akwai yanayi na cin zarafi, cin zarafin ya mace, misali fyaɗe. Muna ganewa? A ce ƙaton mutum mai shekara 30, 40, 50 ya yi wa yarinya shekara 7 fyaɗe. Kin ga wannan abin za a manta? Misali accident, duk lokacin da kika ji kyara sai ki cikin tsorata. Muna ganewa? Misali yanzu na je asibiti, na je na ga wata yarinya ta ƙone, karama da ita, shekara ta 2 da wani abu, ta ja tukunyar shinkafa sai ta shige shinkafa, ta shige shinkafa. Duk lokacin da ta ga ruwa yana tururi sai ta yi haka, trauma. Mun gane wannan? Wannan idan ba a yi a hankali ba zai ba ta matsala a kwakwalwarta a rayuwa. Duk lokacin da ta ga ciwo zai dame ta, za ta koma, kwakwalwarta zai koma tana tuna wannan abin da ya faru. Muna ganewa? Duka mara adadi, duka mara adadi, ai ta dukan yaro, miji ya ta dukan ki kamar jaka, baba ya ta dukan yara, matar uba ta ta dukan yara, uwa ta ta dukan yara, malamin makaranta ta dukan yara, duka marasa fasali, duka marasa adadi. Muna ganewa? Yana kawo wannan trauma. Sannan tsorata, mutum ya tsorata saboda wani yanayi. Misali lokacin da aka yi bomb a Central Market, ni yana da shi abin da ya taba ni, ya daɗe ba na iya zuwa kasuwa. Wannan abin ya taba ni sosai, wannan abin ya taba ni sosai, to the extent na zo saboda tsabar irin tsoro na sai na je da jin labarai. Kullum ba za a yi magana ba sai dai a yi maganar Boko Haram, a yi maganar bomb, ana yi, sai na daina jin labarai kawai sai ya dame ni, saboda yanayin halittar da Allah ya halicci, wata tana da ƙarfin hali, wata bata da ƙarfin hali. Mun gane wannan? Sannan sai akwai kamar na faɗa, misali accident. Muna ganewa? Sannan kowane irin physical, emotional ko kuma sexual abubuwa. Misali ko a gidan aurenki ne, miji baya baki ci, baya baki sha, baki koshi ba, bashi da aiki, ya fi ki ƙarfi. Duk lokacin da ya zo kawai sai dai kawai ya jaki da ƙarfi, kawai za a yi mu'amala da ke. Wannan zai iya baki matsala. Kun gane? Aure ne, muna ganewa? Zai baki matsala. Kawai sai ya fisgo ki, kawai ya ta fisganki, ke baki koshi ba, kin koma gida. Duk lokacin da ki koma gida, abin da za a gaya miki, ki je ki yi haƙuri. Babu wanda zai iya tsaya miki, ana jin tsoronsa saboda wataƙila yana da wani abun duniya, kowa na tsoron shi. Shi kuma ya riga ya zama da ke mahaukaciya, you have already have mental disorder saboda wayannan irin abubuwan. Mun gane wannan? Malamai a makaranta da yara, misali yaro ko da yaushe a zauna a ta dukan shi, a ta dukan shi, a ta dukan shi, duka marasa adadi, duka marasa fasali. Mun gane wannan? Ko kuma a kama yaro ya yi laifi a kulle shi a ɗaki, duk lokacin da ya kaci ko sai ya tsorata. A ta kulle yaro a ɗaki duk lokacin. Yanzu mu duba mu gani, ba mu ga yaron nan da aka ɗora shi a turken dabbobi ba? Ba ga ya koma kwakwalwar shi ya koma na dabbobi ba? Lokacin da Aishatu Buhari ta ɗauki yaron, aka zo aka mishi jinya, ba ga yaron ya zo ya dawo normal ba? An zo an taimaki kwakwalwar ya dawo. Wannan abin ya sa kwakwalwar shi ya canza. Mun gane wannan? Sannan akwai kaman kyaliya. Muna ganewa? Akwai kyaliya. Yanzu muna zaune a nan sai a ƙyale mutum, kina zaune a gida a ƙyale mutum, watakila ƴan uwanku sun zo, ƴan ƙauye ne, ana ta walwala, yara ana ta walwala, sai a ƙyale mutum a gefe. Kullum shi kawai an ɗauke shi ba mutum ba, ko an ɗauke ta ba mutum ba, an ƙyale ta a gefe. Wannan yana ba mutum matsala.
Ko a makaranta da kiga ƙawaye an taru, ita wannan kullum a gefe, saboda wataƙila babanta talaka ko bata da kaya mai kyau da za ta sa. Muna ganewa? Kawai sai a ta kyaliyar nan, wannan kyaliyar matsala ce. Domin shi ƙwaƙwalwa ba a halicce shi aka, matuƙar an masa haka zai samu matsala a wannan kwakwalwan. Sannan akwai tarzoma, violence. Muna ganewa? Tarzoma, sara suka, Boko Haram. Muna gane irin wannan? Akwai da yawa wanda su suka kama su har yau ba su da lafiya. A ce yau an kama ki a irin wannan tarzoma, an kama ki, ana yanka mutum a idonki. Muna gane wannan? A yanka ɗan adam a idonka, a ɗauki jini a sha. Muna gane irin wannan? Wasu za ki samu naman mutane suke ci a idon mutane. Abu ne wanda baki saba ba. Yau a zo 'yan sara suka su fito gari, duk wanda suka gani kawai su sassare. Muna gane wannan? To irin wa'annan tarzomar za a zuwa gani an fara irin faɗan addinin nan, an fara ai ta gudu, wani daga zuciyarta ya tsinke, to akwai matsala. Mun gane wannan? Sannan akwai a wayannan yanayin duk da muka faɗa, shi yana iya taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam. Sannan post-traumatic stress disorder, severe or prolonged stress. Muna gani kamar yanzu misali aiki, masu aiki, kina nan da mai aiki a gidanki. Yanzu ɗazu nake ba ma wata malama Fatima labari, na ce na san wata, na dawo daga birnin Kebbi wannan Ramadan ne, Ramadan na biyu na dawo. Na dawo bana manta, wallahi ina zuwa na matar ta kira ta ce, "Malama Juwairiya, mun ga tashin hankali a gidanmu." Matar tana ba ta wahala, yar aiki ne, tana ba ta wahala, ta wahala yayi mata yawa, yayi yawa, stress ɗin yayi yawa, gajiyar yayi yawa. Ƙarshe abin da ta yi shi maganin bera ta ci ta mutu. Wallahi mutuwa ta yi. Muna ganewa? Stress ɗin yayi yawa. Wanda suke zuwa makan nan su je su yi aiki, duba za su baki labari, har bango ake wankewa da tsakan dare. Yaushe za a ce mace za ki wanki, ki guga, ki wanke wanke, ki shara, ki dafa abinci, ki wanke bango? Wani irin neman kuɗin bala'i ne da masifa wannan? Ta ya za ki huta? Kwakwalwa yana da awanni da yake so ya huta. Matukar ƙwaƙwalwa bai huta a wannan awannin ba, tabbas akwai matsala. Rashin bacci mun san matsala ne. Ke kina kwance, kina kwance a AC da fanka kina kwance, kuma a ce mai aiki kin mai da ita wannan. Ki je inda zaki kwanta, zaki kwanta a gado mai lafiya. Ki je Abuja, ki je ki ga wasu marasa imani a ƙarƙashin, what do you call it, staircase. Staircase nan za a ɗan samu ta tabarma, ba za ta kwanta ba sai 1 ko 2 na dare. Ƙarfe 4, awa 2 ko awa 3 an tashe ta, ta ci gaba da aiki. Wani irin aiki ne wannan? Abinda ba za ka so a maka ba, ba za ka so kai wa ɗan wani ba. Wannan irin gajiya da stress, muna da iyaye wanda za ki samu su kuma gonan nan za su je su ta yi, gashi ta tsufa, ga gonan ba hutu, ai ta gona. Wani lokaci za ki samu a gonan ma za su faɗi. Kuma irin wannan ƙarshe bayan wannan cikin abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa, kin gama wahala a gonanki, kin sha wahala, kin gama komai da aikin duk da kin gama a gona, an gama wannan aikin fatas. Bayan an gama wannan aikin, kusa abin da zai biyo baya, ki je ki samu gona rana ta kawai an sace komai, ba za ki faɗi ba. Ba ku san mutumin a garin nan da ya faɗi a gona ya mutu ba saboda masa sata? Ya ci bashin taki, yana Allah Allah in ya zo ya yi girbi gona ta kyau, alhamdulillah. Da daddare aka biya ka kwashin, faɗuwa ya sai gawa, faɗuwa ya sai gawa. Ta ina zai samu kuɗin ya biya? Wataƙila gonan ma ya biya da ya ɗauka ba nashi ba ne, a zo a masa irin wannan. Mun gane wannan? Sai soyayya, shi ma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Soyayya shi ma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce komai mu riƙa yin sa daidai daidai, a daina riƙa wuce ƙa'ida. Muna ganewa? Duk wanda zaki so, ki kar ki so shi kwata kwata. Duk wanda zaki ki, kar ki ki shi kwata kwata. Domin wanda kike son shi na in kika ba da zuciyarki gaba ɗaya, akwai ran da zai zo ya ƙi ki. Haka wanda zaki ƙi shi, akwai ran da zai iya son ki. Mun gane wannan? To sai ki ji, ni wallahi in bai aure ni ba zan kashe kaina. Kuma da gaske ne, mata da yawa sun shiga shaye-shaye saboda soyayya. Haka ne, mata da yawa sun bi gidan bokaye da 'yan tsubbu saboda soyayya. Mata da yawa sun kashe yaran mazaje saboda soyayya. Muna ganewa? Ba kya neman alkhairin Allah, komai zaki iya yi saboda soyayya. Ba abin da ba za ki iya yi ba saboda soyayya. Komai zaki, in dai soyayya ne, ba abin da ba za ki yi ba. Mun gane wannan? So wannan tashin hankali ne. Dole ki kaskantar da kanki, sani cewa shi Allah ne yake in baki san wa'annan ba, akwai matsala. Sannan a matsala na kuɗi, matsalar kuɗi ma yana iya taɓa ƙwaƙwalwa. Mun gane? Yanzu misali akwai wani mutumin na a Kano da ake nuna shi da me sunan shi ma, me ce na baka tiriliyan 3, tiriliyan 4. Me sunan shi ma?
Kun manta sunan shi? Ina san sunan shi. A'a, Alhaji wane ne ana kiranshi? Alhaji Rufa'i. Misali, idan kuka kamar case ɗin Alhaji Rufa'i, kuɗi ne ya buɗe mishi ƙwaƙwalwa misali haka, baya maganar komai sai kuɗi. Muna gane, na baka trillion kaza, na siya kamfanin kaza, na yi kaza kaza, kai kin gani problem ɗin shi kuɗi ne. There are people like that. Kuɗi, in dai akan kuɗi ne za su yi komai. In dai akan kuɗi ne za su yi komai. To rashin kuɗin shi ma kuma wata matsala ce. Kina zaune yanzu, mamanki ba ta da lafiya, kina asibiti. Tana asibiti, wasu za ki ga asibiti da rashin kuɗi za su gudu asibiti. Wasu ciwo na gida za su iya mutuwa, wallahi ciwon ya, amma rashin kuɗi ba za su iya ba. Wasu abinci wannan ba za su ci mai lafiya ba saboda rashin kuɗi. Haka ne, wa'annan ƙananan abubuwan da muke gani kamar ƙanana zai iya taɓa maka ƙwaƙwalwa. Wata wallahi akan aure, auren ƴarta zai iya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Wani uba ya tara ƴaƴan barkate, babu lura da su, ya rasa yadda zai saboda rashin kuɗi, zai iya faɗuwa ya mutu. Mun gane, hawan jini, mutuwar ɓarin jiki zai iya kama shi. Wata bashi ne ta je ta ci ya fi ƙarfinta, ba za ta iya biya ba, zai iya zama matsalar ƙwaƙwalwa. Mun gane wannan? Guda nawa aka yi? Muna ganewa? Wata ta je ne, ta je ta ɗauki kuɗi misali ya lalace. Kin karɓa bashin banki ko kin karɓa wani bashi kina business ya lalace, kin rasa yadda zaki. So rashin kuɗi yana cikin abin da yake iya taɓa ƙwaƙwalwa shi ma. Muna ganewa? Sannan low esteem. Low esteem ɗin nan, lack of confidence. Idan muka ce low esteem, mutum ba shi da confidence. Yanzu idan mutum kina da high esteem a rayuwa, mutunta kina mutuncinki, kina da mutunci, to akwai wanda ake ganin su ba su da mutunci. Duk inda suka je ma, yanzu ba gashi nan muna yi ba, haka muke yi mu mai da mutane. Wallahi akan wannan zai iya ba wata matsala. Ƴan uwanta ne ta zo bikin su da babanki da babana uwa ɗaya uba ɗaya. Mun zo daga ƙauye, mun zo saboda za a yi auren ƴaƴanki. Muna zuwa sai a tara mu a gefe wani iri. Sai mu ji kawai bamu da daraja, bamu da kima. Sai ki ga baƙi sun zo masu kuɗi, masu motoci, an baka. Hajiya wacce ana ta fama da kin mota da gwalagwalai. Hajiya wacce kaza ta sai a mai da wannan, wacce zaki samu babanta mahaifi ma za ta wulaƙanta shi saboda ko bashi da shi. Mahaifiyarta za ta wulaƙanta su. Mutane nawa ne suke nuna iyayen wasu akan iyayensu? Su nuna iyayen wasu akan iyayensu. Mahaifiyarki ce amma ba za ki iya nuna ta ba. Kina ganin wannan ɗin nan ba daidai ba ne. Na ga wani mutum a Kano wanda kullum in na zo irin wayannan misalan ina yaba masa. Dalilin da yasa nake yaba masa, baban shi mahaukaci ne. In an kama shi haka zai fita ya fita ya kama hanya. Wata rana na gan shi yana lecturing, lecturer ne, ya kama baban yana yi baban aski, yana canza mishi kaya. Baban mahaukaci ne, mahaukaci ne. Aka tambaye shi wa ya ce babana ne. Za ka canza uba ne? To ire-iren haka. Zumunta ya yi baya, zumunta ya baya, wanda rashin zumuncin yana cikin abin da yake kawo irin wayannan matsalolin. Yanzu ba wannan ba, biki ne za a je biki sai an duba zaninki, aka kwalliyarki, a baki abu. Haka ne ko? Wannan kin ɗauka cewa waɗanda ba su da shi baya damun su ne? Akan wannan za ki ga wata ta zauna tana kuka, ke classmate ɗinta ne. Wata za ki samu wasan ƙasa kuka yi tare da ita, kun tashi tare. Muna ganewa? Wasan ƙasa kuka yi tare da ita, kun tashi tare, kun yi abubuwa tare, amma yau don Allah ya baki bai baki ba, wannan zai iya sa mata ciwo, wallahi ciwo sosai da baki zata ba, ciwon ma kuma na taɓin ƙwaƙwalwa zai iya sa mata. Wannan da ya sa in kika samu mutane da yawa da ba su da control, sai ki ji mutum ya buɗe baki ya ce, to ni yanzu me ne wa Allah? Me ne wa Allah? Irin wayannan ne idan ba su da dauriya, ba su da haƙuri, ba su sa Allah a gaba ba, from nowhere sai kika sun shiga neman kuɗi by ko by ko. Yarinya ta shiga karuwanci, kiga matan aure tana zina. Muna ganewa? Kiga irin wayannan abubuwa yasa ta shiga cultism, ta je ta siya maita, ta yi abubuwa da ba shi ne ba, ta je tana tsafi, tana son kuɗin nan, dole sai ta yi kuɗin. Muna ganewa? Dole sai ta yi kuɗin. Akwai wani mutum da aka taɓa yin labarin shi a garin nan, bana manta irin wayannan abubuwan. Ya ga wata yarinya a wani irin sport cars, irin su Lamborghini ne ko me kuke kira su Ferrari nan, tana baza mota, sun fito Abuja, yana ta binta. Ya ganta kankanuwar yarinya tana tuka mota, yana ta binta, ba su tsaya ba sai Bauchi. According to labarin da aka yi a rediyo lokacin, yana cewa ya ji shi dai inda ya gani kamar ya tsaya dai ta Bauchi, ta Bauchi Club ne ko ta ina ne, ya ce ya tsaya gurin. Ya ce sai suka shiga wani restaurant. Suna shiga restaurant aka ɗan kawo musu abinci a ɗan sauce hakan nan aka ɗan kawo. Suka ɗan cici da yarinya, yarinya ta faka mota. Sai zai biya. Ana zuwa da aka kawo bill, sai aka kawo bill ɗin miliyan da dubu ɗari biyar. A wannan sauce ashe nama mutane ne. Sai ce, kai me irin wannan? Ta ce masa talakan banza. Ta ce dan sauran ba su zo ba ne da ka mutu ai. Fita da Allah ka ban wuri. Ta da kuɗi ta biya su. Ya fita ya ce shi dai bai san ina ne ba. Kwaɗayi.
Wannan zai iya zame masu matsala. Eh, kwaɗayi ba ya ga yarinya ba, babe kenan, ya ga babe ai. Ai babe ta fi ƙarfin sa, wannan babe ɗin ai ba wasa. Muna gane irin wannan? To haka ne. Mun gane ko? Sannan wannan ɗin nan zai iya, wannan low esteem ɗin zai iya kawo matsalar anxiety da depression ɗin nan. Matsalar anxiety da depression. Zan bambanta ku gane me ake nufi da depression, me ake kuma nufi da anxiety. Wa'annan dukkan da muka faɗa su ne suke zama mental health ɗin. Mental health ɗin da muke magana yana da kaso daban-daban daban, wanda ko wallahi mata, al'umma musulmi, ya kamata mu san wannan. Wannan zai taimaka mana. Ai Allah da kansa ya ce wa karramna bani adam. Mun gane? Ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijatan linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Menene? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Dan adam ba abun yarwa ba ne. Ke da kike yanayin da Allah subhanahu wataala ya baki yau, ba ikon ki ba ne, ba iyawan ki ba ne, ba isan ki ba ne. Wannan ya kamata ki gane. Ni'ima ta Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya mana, ni'imar nan da ke gani. Na rantse miki da Allah, ki duba idan kika je ta kasan gada da ake ginawa yanzu nan, ki je ƙarfe 1, ƙarfe 2, wata rana ina jin mun fito lecture, ga su nan su Abu Khadija dukkan su mun fito muna zuwa, sai ga sun kwanta akan mashin. Na tsaya na kalle su na ce masa, ha, yanzu wayannan ba su faɗi akan mashin ba saboda tsabaragen hankalin su a kwance. Kun ga ba su da ko sisi, amma dogaruwa ga Allah sun kwanta akan mashin su ko suna ta bacci. Bacci suke, bacci ne shiga zuciya, wallahi suna baccin su abin su. Ba su da sisi amma suna bacci, ba mai kama su. Wani mai kuɗi ya isa haka? Gwamna ya isa haka? Sanata ya isa haka? Ba zai yi ba. Kana fita ƙofar gidan, mutane sun fi dubu a ƙofar gida. Ba ka ba ne? Sun fi dubu a ƙofar gida, ba kwanciyar hankali. So duk inda kika samu kanki, wallahi billahi akwai ni'ima a ciki, gode wa Allah. Akwai ni'ima a ciki. Kar ki ga yanzu kina zaune, zaki zauna ba wanda zai taba ki. Gidanki zaki kwashe duk inda kika dama, ki sa filan ki baccin ki lafiya ki tashi. Wata za ta yi shekara ko ciwon kai ba za ta yi ba wallahi. Lafiyar ta kalau. Amma za ki ga wasu sai an je Indiya, likitan ma yana Indiya. Ke ko baki da sisi, Allah bai baki kuɗin zuwa Indiya ba, amma lafiyar ki kalau. Ba ni'imar Ubangiji ba ne? Wallahi bayan Allah, barka gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, musamman ala ni'matul Islam. Ko dan mun waye gari mu gan mu cewa muna musulmai, wallahi Allah ya mana komai, sai dai mu bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan cin riban wannan musulunci. Mun gane? Sannan yanayi na yaranta, wato yanayi na yaranta, talauci, rashin zaman lafiyar iyalai, shi ma yana iya kawo wannan. Yau an zauna an haifa yaro yana kankani, yaro yana kankani, ka tashi ka ga babanka kullum ya kutuntuma wa uwarka a shara tsakar gida, ya za ka yi ka so shi? Wayannan yan sara suka da kuke gani, misali, let me give you an example. Ya aure mata, yau ya aure wannan ya saka, gobe ya aure wannan ya saka, jibi ya aure wannan ya saka. Ya tashi a gida ya ga baban shi ko allura baya iya siya masa. Soyayyar da ake tsakanin yara, an yi wani rana wasu yara suna ƙwallo da irin yara da ake fara Ajepako children, yaran talakawa da Ajebo children. Wayannan yana zuwa, "Daddy," baban shi ya dawo, yaran Ajebo kenan. Ba ma kullum suna jikin shi, "Daddy," an zo an rubuta "Daddy, daddy, yo come." Shi dan Ajepako yana buga ƙwallo. Sai aka ce, "Emeka, Emeka, see your father." Ce, "Leave am abeg, wetin go give person? Not no go play, no go play. Wetin go give person? No go give person anything, but we just dey play." Ba haka ba ne? Ba zai bashi komai ba. To wannan kiyayyen yana yara yana da suwa a zuciyarsu daga yaranta. Muna gane wannan? To wannan kiyayyen idan ya dasu a gaban yaro, ya tashi ya girma, yara da suka tashi a unguwa tare, wannan sai ki ji shine kansila, wannan shine sanata, wannan shine Alhaji wani, wannan makansa kaza, wannan malami ne, wannan kaza. Shi kuma yana zaune, sai ya je yaro ka sai ya tsallaka gida ya yi sata kafin ya samu kuɗin da zai samu ya jari ma babu. Daga nan ya tashi an fara bangan siyasa. Maimakon a bangan siyasa an ɗebo su, an ga matasa ne masu lafiya, a ɗauke su a kai su inda za su je su yi aiki su taimaka wa kawunansu, ba za a yi ba, sai a mai da su 'yan bangan siyasa. A zo ana wuce don wulakanci, ana wuce a kota ɗaya kuɗi a watsa wa yaran mutane, su ta faɗa suna jin ciwo, suna sokin kansu, suna mutuwa. Wannan taimako ce? Da haka al'umma za ta girma? Da haka al'umma za ta rayu? In dai da gaske ne, tun da waɗannan da lafiyarsu matasa ne, a taimake su mana su tsaya da kafarsu. Daga nan ne ba su da tausayi. Idan kun lura, ba su da tausayi. Haka kawai idan abin ya taɓo su, za su fito gari, ki gansu da takwabi, ki gansu da adda, ki gansu da sanda, su kashe mutum ba komi ba ne, tunda an koya musu rashin tausayi tun suna yara. Ba su tausayi, ba tausayi. Ubansu ya koya musu rashin tausayi, babu tausayi. Haka za su fita su ta yi abin da su ga dama. Don in an ce je ka kashe wannan, ba damuwa ba ne shi a wurinsa. In dai za a bashi abin da zai ci abinci dan ya kashe mutum, wallahi zai yi.
Kwakwalwa ta samu matsala. Kina gani ai ba lafiyayye bane. Ke da kike da lafiya a gidanki, bera kawai idan ya zo akwai matsala. Wata kyankyaso tsoron shi take ji, balle ki ga tsaka, ai da ƙyar zaki iya bacci a gidan rana, saboda lafiyayya ce ke. Amma mutumin da zai iya kashe ɗan adam, ke kin san ƙwaƙwalwa akwai matsala. Mun gane wannan? Kuma ko yaran mu, no matter what, kin ga yanzu mu matan Hausawa muna da wani abu, ga iya zagi marasa control. Ki sa yaro har ya ji is not equal to the task. Haka muke yi, ai ta zagi, ai wulakanta. Aure kike yi, ka zauna da mata tun tana yar mailanta ka aure ta, ka zo ka wulakanta ta, ka tozarta da ka samu wata yar gaye. Me yasa ciwo ba zai kama mutum ba? Ka zage ta, ka zage iyayenta, ka kutuntuba musu ashar, iyayen sun rasu, ba inda za ta koma. Wannan kawai masifa ce. Wata wallahi sabulun da za ta wanke kaya ta rasa. Ciwo ne.